In taƙaice muku dai, na ga yamma na yi. Shi kansa Baba Malam an koma zargin sunnarsa ta ƙarya ce, tunda har ina cikin maita amma ya kasa ɗaukar mataki. Shi kuma Baba Malam ya ƙi amincewa ni Karima mayya ce. Da aka gane baya son ko hirar ana yi, sai gidanmu suka daina tayar da maganar. Haka Yaya Abdul ya gama hutunsa cikin ɓacin rai ya koma Kaduna. Ni kuma ban sake ganin Suraj ba sai ranar da aka kawo ni wannan makarantar da muke ciki a yanzu. Nasiha mahaifina ya yi min sosai, haka ma mahaifiyata. Baba Malam ya ɗauke ni da kansa ya kawo ni makarantar nan. Kwana na 2 da sauka na haɗu da Yumna tana zaune ta haɗa kai da gwiwa. Wuri guda muka zauna, amma mun kasa cewa juna uffan. Dukkanmu muna tare da tunani. A hankali Yumna ta shiga burge ni. Ban taɓa ganin macen da na ji na amince da ta zama ƙawata ba sai Yumna. Don haka na tashi na ƙarasa inda take, na sa hannu na cire mata tagumin fuskarta. Na ce, komai ya yi tsanani a duniya maganinsa Allah. Ki yi haƙuri, kowa kika gani a duniyar nan da irin tasa matsalar. Sunana Karima Aliyu. Yau kwana na 2 kenan da isowa wannan makarantar. Yumna miskilar ƙarshe ce. Duk yadda na kai ga miskilanci na, Yumna ta dama ni ta shanye, domin har na gama magana ta bata tanka min ba. Hasali ma miƙewa ta yi tana neman barin wurin. Islam ce na gani ta tunkaro mu, hakan shi ya yi sanadiyyar tsayawarta. Islam ta ce, "Sista, yanzun nan aka kawo ni, ina ta neman ki, ashe kina nan." Abin da ya sake ɗaure min kai shine rashin tankawar Yumna. Islam ta ɗan yi shiru sannan ta kalle ni ta ce, "Baiwar Allah, don Allah taimaka min in kwashe kayana, don Allah." Da sauri na bita muka kwashe kayan duka. A nan ne na san inda Yumna take zama. Don haka na ce wa Islam sunana Karima Aliyu, ita ma ta ce min sunanta Islam Salis. Na ce wai wancan ba ta magana ne? Sai da ta yi ɗan jim kafin ta ce min akwai abin da ke damunta ne. Ni ma mahaifiyata ce ta haɗa ni da ita. Sam bana jin daɗin ganinta babu fara'a. Abin yana damuna. Na yi murmushi kawai domin ni ma da tawa matsalar. A ranar mun wuni tare da Islam, sai wajen magariba sannan Yumna ta shigo. Sallama kawai ta yi mana, daga nan bata sake cewa uffan ba. Haka mu ma babu wacce ta sake binta kanta. Islam ce ta nuna min tana son mu dawo guri ɗaya domin mu taimaka wa Yumna a cikin halin da take ciki. Ban musa ba, domin ni ma ina da buƙatar masu ɗebe min kewa. A haka muka ci gaba da rayuwa da juna. Karatu kawai ke sanya Yumna yin magana, shi ma ba sosai ba. Daga nan bata sake yi wa kowa magana ba. Daga nan bata sake yi wa kowa magana. A lokacin ne ni kuma na tabbata a maita, domin a ranar ne aka ɗauke ni zuwa wurin a inda na sami Suraj da wani babban malami. A gun malamin nan ya kalli Suraj ya ce masa, "Ka yi namijin ƙoƙari da har ka cika min wannan aikin." Malam Ahmadu ya kalle ni sosai ya ce, "Ke, ina son in ƙuntata wa mahaifinki ne saboda na tsane shi, na tsani wa'azin da yake fita yake yi, wanda kamar yana zagin mu ne da cin mana fuska. Mun taɓa zuwa wa'azi ya tozarta wa'azina har mutane suka bi bayansa. Tun daga ranar nake neman hanyar ɗaukar fansa. An tabbatar min da duk a cikin 'ya'yansa ya fi son ki, shi yasa nake son ya shiga cikin baƙin ciki. Daga baya zan kashe ki, in sanya gawarki a cikin motarsa. Kin ga shi kenan zargin da ake yi wa mahaifinki ya tabbata kenan. Na yi amfani da Suraj wajen tura shi gunki a matsayin saurayi. Na san yana da abubuwan da zaki so shi, don haka na gode Suraj." Da farko kuka nake yi, amma tun da Malam Ahmadu yake wannan bayanin, na nemi hawayen fuska na na rasa nan da nan. Na ji ƙarfin gwiwa ya zo min, hakan shi ya bani damar miƙewa na sharara wa Suraj mari. Na kai hannu zan mari Malam Ahmadu, ya yi saurin riƙe hannuna ya ce, "Yarinya, na fi ƙarfinki, sai dai ubanki Malam Aliyu." Cikin tsiwa na ce, "Ƙarya kake yi, ni ce nan daidai da kai, ba Malam Aliyu ba. Ba baƙin cikin da kake ƙoƙarin tura masa, kuma ina mai tabbatar maka har yau ba za ka ci sa'a ba, domin mahaifina yana nan kamar yadda ka san shi. Wallahi tallahi sai na ɗauki mugun mataki a kanku, kuma babu shegen da ya isa ya tura wa mahaifina baƙin ciki. Malam Ahmadu, mutane sun daɗe suna zargin ka, insha Allahu ni ce silar da duniya sai ta san halin da kake ciki. Mahaifina kuma ya.
Ya fita daga cikin zarginsa da ake yi. Kai kuma Suraj, insha Allahu sai ka ga yadda ƙarshen ka za ta kasance. Allah ya isa tsakanina da kai. Zan faɗa wa mahaifina duk abin da ke faruwa, za ku sha mamaki. Ina rufe bakina sai ganina na yi a ɗakin da muke. Sai ganina na yi a ɗakin da muke kamar wacce ta tashi daga barci. Abin duniya ya taru ya yi min yawa. Gashi na kasa faɗa wa kowa. Daga nan kuma sai suka koma turo min da wannan mayyar tana min gargaɗi. Ina ganin hakan na shiga yin karatu ba dare babu rana. Na kula hakan ne ya fara sanya zuciyar Yumna fara yin sanyi. Hamma takan ɗan sa mana baki idan muna magana. A ranar da muka fito lecture ne muka ga Hadiza tana kukan ciwon ciki, ita da ƙawarta Asma'u. Yumna ta kwashe mu muka kai ta asibiti. Bayan mun karɓo mata magunguna ne muka dawo da ita ɗakinmu. A nan muka shiga labarin malamin physics ɗinmu. Shikenan muka haɗa kai kasancewar dukkanmu course ɗinmu ɗaya ke. Kasancewar dukkanmu course ɗinmu ɗaya ne. Ke kuma Radiya, ganin ki muka yi a gindin bishiya. Hawaye ya ƙi ƙarewa a fuskarki. Haka ma da muka shiga ɗaukar lecture ɗin chemistry, ba kya cikin hayyacinki, har ma aka tambaye ki kika kasa bayar da amsa. Har Malam Yahuza ya dizga ki a inda muka taso kamar haɗin baki muka hayayyako. Da yake yana son Yumna sai ya kasa ɗaukar mataki. To kun ji yadda na kasance a cikin waɗannan mutanen, kuma har yanzu suna kan bakarsu akan mahaifina. Gaba ɗaya ɗakin babu wanda ya iya cewa komai. Muryar Umma suka jiyo tana cewa, "Yau na shiga uku, ina can na shiga maƙwabta an yi rasuwa, ashe ba ku tafi ba, kuna kallon agogo kuwa?" Gaba ɗaya suka miƙe suna dariya. Suhailat ta ce, "Mommy Yumna, zan bi ku." Yumna ta shafi kanta ta rungume ta a hankali take magana domin jikinta ya yi mugun sanyi. Ta ce, "Ki yi haƙuri daughter, idan na dawo tare za mu koma, kin ji?" Ta gyaɗa kai alamun to. A kan hanyar su ne suke mayar da yadda za a ɓullo musu. Yumna ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kun san matsafa akwai matsalar tunkarar su haka nan. So ku bari sai mun yi dogon nazari. Kada ki faɗa wa gida duk abin da ke faruwa. Kada ki tashi hankalinsu, kada ki tashi hankalinsu." Amma ƙarar wayar ta ce ya dakatar da ita. Lambar da ta gani sam bata san lambar ba. Jiki a sanyaye ta ɗauka. "Ke ‘yar taurin kai, ki sauka akan kwalta ɗin nan tun kafin in kifar da motar." Wannan karan ɗaga kai ta yi tana kallon yadda garin ya yi duhu. Suna wajajen daji ne. Ganin za ta yi fakin ya sa dukkansu suka ce, "Lafiya? Waye ya kira ki?" Yumna ta kashe motarta ta fito ta haye sama tana karkaɗa mukullinta ta kalle su ta ce, "Wani ɗan iska ne ya kira ni wai in sauka ko ya kifar da motar. To ni na tsaya ne a fafata." Gaba ɗaya suka ja tsaki. Malam Ahmadu ya ƙaraso gunsu yana dariya ya ce, "Sannun ku fa 'yan mata, to yanzu in bar ku ku yi shawarar tunkarar mu ne ko kuwa?" Yumna ta saki malalacin murmushi ta ce, "Da farko ban yi tunanin haka kake ba, a tunanina kai babban matsafi ne, shi yasa ma na ce sai mun yi tunani. Ashe ba haka abin yake ba, a cikin 'yan iskan ma kai ƙaramin su ne. Kai kana taƙama da tsafi, mu ko muna taƙama da ayar Allah. Kana tunanin zaka ci galaba ne a kanmu?" Karima ta zo gabansa sai da ta tofe hannunta da addu'a sannan ta tsinka masa mari. Radiya ta sa ƙafa ta taɗiye shi sai gashi a ƙasa. Islam ta ciro bindiga ta sa masa ta kalli Yumna ta ce, "In kashe shi?" Hadiza ta ce, "Me yasa ba za ki kashe shi ba?" Yumna ta girgiza kai, "A'a, kar ki kashe shi. Idan kika kashe shi an yi aikin banza kenan." Karima ta ciro bindigar ta ta rintsa ido ta ce, "Gara a kashe shi kowa ya huta, gwara in ɗauki mataki da kaina." Asma'u ta sa hannu ta fuske bindigar. Daidai lokacin malam ya ɓace, suka neme shi sama da ƙasa, amma babu shi babu dalilinsa. Gaba ɗaya suka shiga cikin mota tare da kunna ƙira'ar marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara. Suna tafe suna hirar yadda malam ya ɓace. A haka suka isa gida, wanka kawai suka yi, suka yi sallah, sannan suka buɗe dambun nama suna ci suna hirarsu. Daga nan Yumna ta ɗauki wayarta, miss calls da yawa ta gani, hakan ya sa ta yi murmushi. Babu wanda ta fara kira sai Hashim. Suka sha hirarsu kamar yadda suka saba. Tana kallon kiran Haris, amma bata katse wayarta ba har sai da suka yi sallama sannan ta kira shi. Ta ce ya yi haƙuri, tana waya da mahaifiyarta ne.
Dole ya haɗiye fushinsa suka ci gaba da hirarsu. A kwanakin nan wani irin soyayyar Hashim yake yi wa Yumna mai A kwanakin nan wani irin soyayya Hashim yake yi wa Yumna mai zafi, wanda yake jin idan har bai same ta ba lallai yana iya rasa ransa gaba ɗaya. Don haka ne ma ya ƙosa ya koma gida. Haka ma Haris a yanzu kam ya fi kowa ƙosawa Yumna ta gama karatunta. Wulaƙanci kala-kala babu wanda bai yi wa matarsa akan Yumna ba, domin kallonta yake yi tamkar ba mace ba. Ita kuwa tana can tana gudanar da karatunta a natse kamar ba ta da matsala. Yanzu matsalar Malam Ahmadu ne kaɗai ya tsaya musu a rai. Akwai ranar da suna kwance da daddare hirar Malam Ahmadu suke yi. Kowa na kawo irin tasa shawarar. Yumna ta yi juyi ta ce, "Kun ji yadda nake jin ƙishin ruwa?" Karima ta ce, "Wallahi ni ma haka." Daga nan sauran ma suka miƙe domin ɗaukar swan water a firij. Gaba ɗaya suka hau kwankwaɗa kamar waɗanda suka yi kwanaki ba su sha ruwa ba. Da gama shan ruwan ba su fi minti 5 ba, gaba ɗaya suka zube a gun. Wajen ƙarfe 9 na safe suka farfaɗo a tare kamar haɗin baki. Sai dai gaba ɗayansu sun firgita idan suka yi la'akari da inda suka gansu an ɗaure su da wata kaca kamar waɗanda suka yi kisan kai. Ganin tsananin zafin da ya addabe su ya sa kowannensu ɗaga kai suka kai kallonsu ga bakin ƙofar inda wuta ke ci kamar zai babbaka su. Lallai yau sun kawo kansu gidan mutuwa. Hankalin Karima ya fi na kowa tashi idan ta yi la'akari da ita ce silar da aka kawo ƙawayenta nan wurin mai wuyar fita, domin ba mai ƙaramin tsawon rai ba ne zai shigo hannun matsafa kuma ya fito. Ƙoƙarin furta wata kalma da ta jiɓanci addu'a suke yi, amma kamar an sarƙafe musu baki. Karima ta rintsa idanu sai ga hawaye. Kallon juna suke yi, babu wanda ya iya cewa ɗan uwansa wani abu. Yumna ta sake kallon Karima ta ce, "Ke kukan menene kike yi? Haba ƙawata, kada ki zama mara imani mana. Kada ki mance wannan ita ce ƙaddarar mu. Wallahi wannan matsiyacin bai isa ya sha jinin mu ba, domin kewaye muke da mala'iku masu rahama. Kada fa ki mance kullum muna bauta wa Allah, muna raba dare a wurin bauta masa. Don haka Allah yana sane da salihan bayinsa waɗanda zuciyoyinsu yake cike da son Allah da manzanninsa. Idan an ɗaure mana hannayen da za mu ɗaga mu roƙi Allah, idan an ɗaure mana bakin da za mu yi addu'a, ai ba a ɗaure mana zuciyarmu mai cike da imani ba. Kuma kada ku mance Allah ya ce ku roƙe ni a fili ko a ɓoye, wato a zuci ko a fili. Ina jin ku kuma ina sane da ku, kuma zan biya wa kowannenku buƙatunsa. Don haka mu yi addu'a a zuciyarmu sai mu ga mun ci nasara." Dariya ya yi ya ce, "Maganar banza, maganar wofi, shashashan yara marasa hankali. Shi yasa na ce muku da ubanku zan yi, amma kun ƙaryata ni. To bari ku ji in faɗa muku, na kashe manyan malamai sun fi 1000 waɗanda suka gagare ni kashewa ta hanyar tsafi. Na sa an kashe su ta guba. Na kashe babban abokina da guba, wanda kun fi ni sanin ko waye shi, ba sai na sake faɗa muku ba. Na kashe ɗayan ta hanyar tura yara da bindiga, kuma sun ci nasarar hakan. Yanzu mahaifinki ne da amininsa a gabana, su nake son in ga gawarsu a gabana, domin babu wanda na tsana sama da mahaifinki." Yumna ta kalle shi cike da tsana ta ce, "Ƙarya kake yi ɗan matsiyata, kai baka isa ka kashe abin da Allah ya raya ba, kuma da kai sanadin kashe su, ai ban ga addinin Musulunci ya yi rauni ba." Sai ma ci gaba da ya dinga yi, kamar daman taki kake zuba musu da kai da waɗanda suke aikata hakan. Domin na tabbata kuna da yawa a cikin wannan ƙasar. Mahaifinmu kuwa insha Allahu ba zai mutu ta wannan hanyar ba. Ya haifi 'ya'yan da suka gagare ku, za ku sha mamaki a nan gaba yadda Allah zai yi ta tona muku asiri. Amma insha Allahu mu ne nan silar da na saninka, babban banza. Karima ta fashe da kuka ta ce, "Haba Kairi, sai na ce a kashe wannan mutumin mu huta, amma kika hana, gashi yanzu mu ya kama mu har yana gaya mana magana." Hadiza ta ce, "Bar shi, yana son jawo wa kansa bala'i ne, domin wallahi da na sani yana nan tafe da shi." Malam Ahmadu ya yi murmushi irin tasu ta manya ya ce, "Da farko kun so ku firgita ni, da na yi bincike a madubin tsafi na ga abubuwan da kuka aikata, sai daga baya na samo mafita. Duk abin da za ku ce a yanzu kam shirme ne, tun daga ku a hannunmu. Ƙarin daɗawa babu bakin yin addu'a." Islam ta watsa masa yawu a fuska ta ce, "Sakarai, me yasa baka riƙe zuciyarmu ba idan muka zo yin addu'a?
Rajiya ta yi murmushi ta ce, "Idan ka isa ka kwance mu, sai ka faɗa mana maganar da ka ga dama, ka ga abin da zai faru da kai." Asma'u ta kai kallonta ga Karima da har yanzu take sharɓan kuka, ta ce, "Six lovers, kukan nan ya isa haka, don har yanzu ban ga abin kuka ba." Cak Karima ta dakata da kukan kamar an yi ruwa an ɗauke. Malam Ahmadu ya sake murmusawa, sannan ya fice ta wata ƙofa. Gaba ɗaya sun gama galabaita saboda yunwa, har sun fidda tsammani. Sai ga Suraj kamar an jeho shi, idanunsa a kan Karima. Wani irin kallo yake mata mai nuna tsantsar soyayyar da yake mata, a yayin da ita kuma ta bi shi da kallon tsana da takaici. A fusace ta ce, "Suraj, babu wanda na tsana a rayuwata sama da kai. Na tsane ka tsana mai tsanani. Wallahi da za a ce min in zaɓi da kai da Malam Amadu wanne na fi son ya bar doron ƙasa, wallahi tallahi kai zan ce, domin na fi tsanar ka a kansa. Irin ku ne wa'inda iyaye suka ce je ka za ka gani. Allah ya isa tsakanina da kai, na tsane ka, na tsane ka. Suraj, ka ɓace min da gani. In kuma an sake turo ka ka yi mana wani abin ne, ai ga ka ga mu, sai ka yi mana duk abin da ka ga dama. Haba Suraj, menene na yi maka da za ka sadaukar da ni ga maita?" Kukan da take yi shi ya taimaka gun hana ta ƙarasa zancenta. Yumna ta kai kallonta ga Suraj ta ce a zuciyarta, "Kyakkyawan saurayi, menene ya ja ra'ayinsa da irin wannan ta'asar?" Sai ta gama nazarinsa tsaf, lallai Suraj yana son Karima, wata ibtila'i ce kawai ta faɗa masa. Ajiyar zuciya ya ƙwace mata. Suraj ya rasa kalman da zai fara amfani da ita domin gamsar da Karima. Dole ya ja bakinsa ya yi shiru. Gaba ɗayansu ya bi su da kallo, yana tausayawa duk wanda ya shigo hannun Malam Amadu, bare kuma mutanen da ya fi tsana a duniya. In dai haka ne, masoyiyarsa Karima da ƙawayenta suna cikin hatsari. "Karima, ki rufe min baki, macuci, azzalumi, mai baƙin hali. Daga dukkan alamu uwarka ta so ta zubar da cikinka ne, Allah bai yi ba saboda baƙin zaluncinka a zuciya." Suraj ya nuna ta da yatsa.